بسم الله الرحمن الرحيم. وهو الذي يتوفاكم بالليل ويعلم ما جرحتم بالنهار.
Na'am.
ثم يبعثكم فيه ليقضى أجل مسمى. ثم إليه مرجعكم ثم ينبئكم بما كنتم تعملون.
Na'am.
وهو القاهر فوق عباده ويرسل عليكم حفظة حتى إذا جاء أحدكم الموت توفته رسلنا وهم لا يفرطون. ثم ردوا إلى الله مولاهم الحق. ألا له الحكم وهو أسرع الحاسبين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن والاه، وما توفيقي إلا بالله. اللهم يا معلم آدم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وحسبنا الله ونعم الوكيل، والله المستعان على ما تصفون. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
A yau muna yaushe ne ne? Yau Laraba ba? Yau muna Laraba 15 ga watan Ramadan, hijira 1447, wanda ya daidai da a huɗu kenan ko? 4 ga watan uku, shekara ta 2026 miladiya. Darasinmu na tafsiri wannan zama na 15 kenan, kuma muna suratul An'am, sura wadda take daga cikin surori da aka saukar a Makka, wanda waɗannan surori za ka samu maudu'in da suke tattaunawa yana takaita galibi akan a yadda da kaɗaitakar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Baya ga nan sai magana akan manzancin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sannan kuma sai yawaita magana akan wato tashin alkiyama. Waɗannan su ne maudu'ai galibi guda uku waɗanda surorin Makka idan aka bibiya za a ga akai suke yawan yin magana. Saboda haka kuma wannan sura ta Suratul An'am ita ma kamar yadda muke gani za mu ga bata fita daga cikin wannan gwadabin ba. Allah tabaraka wa ta'ala yana faɗa, wa huwa allazi yatawaffakum bil-layli. Ubangiji tabaraka wa ta'ala shine wannan da yake karɓar rayukanku da daddare lokacin da za ku yi bacci. Waya alamu ma jarahtum bin nahari. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana sane da abin da kuke wato tsorurta da rana. Thumma yab'athukum fi, sannan ya tashe ku cikin rana din, ma'ana da juyan muku da ranku bayan ya karɓe ta lokacin da za ku yi bacci. Liqda ajalun ko musamma, dan wato a hukunta wani ajali abin ambato, shine ajalin rayuwa. Thumma ilaihi marji'ukum, sannan makoma ku zuwa gare shi take da taso ku. Thumma yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun, sannan ya ba ku labari da abin da kuka kasance kuna aikatawa. Fa yujazikum bihi, ya saka muku da abin da kuka aikata. Saboda haka wannan ayar ta yi magana akan qabdul arwahi, wato karɓar rawuka. To wasu malaman tafsiri suka ce wai ɗan adam yana da rai ne guda biyu.
Na'am.
Ɗan adam ruhinsa guda biyu ne. Ruhi na farko ana karɓarsa lokacin da zai yi bacci. Saboda haka sai ruhi na biyu shine rai na rayuwa, shi kuma yana tare da shi. Idan Allah yana so ya karɓi ran ɗan adam gaba ɗaya ya mutu, to sai a karɓe rayukan duka guda biyun a lokaci guda ɗaya. An fahimta? Mala ya ce wa alaihi jumlatun minal mufassirina, akwai tarin malaman tafsiri da suke kan wannan tafiyar cewar ruhi guda biyu ne. An fahimta? Kuma a aya cikin Suratu Zumari tana yin shaida akan haka ko? Shine faɗin Allah, Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha wallati lam tamut ko fi manamiha Fa yumsiku allati qada alaiha al-maut wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma. Yawwa, Allah Tabaraka wa ta'ala shine yake karɓar rawuka, wato lokacin da za ta mutu, da kuma wadda bata mutu ba ma lokacin da za ta yi bacci. Wadda Allah ya hukunta ba za ta dawo ba, in ta tafi ta yi baccin an tafi kenan, sai dai a lahira a farka. Allah ya ce to sai ya riƙe ta, ba za ta dawo ba. Sai a ce an kwanta da shi lafiya, ya kwanta bacci, amma kuma shi kenan an tafi. To an riƙe ran, an ce ya tsaya, shi kenan. Fa yumsiku allati qada alaiha al-maut wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma. Wadda kuma aka hukunta za ta ci gaba da rayuwa, ita kuma sai a sake ta zuwa ajali abun ambato, mana lokacin da ajalinsa shi ma zai yi, sai a karɓi rawukan gaba ɗaya. To malaman tafsiri wanda suka tafi akan wannan matafiyar cewa ɗan adam yana da ruhi guda biyu, sai suka ce wannan ayat ta cikin Suratul Zumari da ita suke kafa hujja. Sannan kuma a halayen waliyai yana ƙara ƙarfafar wato wannan fassarar da malaman tafsiri suka yi, domin a su bayan Allah za ga suna da wani hali wanda rawukansu wato take yin tafiya, take ganin ababen mamakai kamar mai bacci. An fahimta? Suna wato duk lokacin da ɗan adam ransa ya fi ƙarfin jikinsa, to zai dinga shuhudin malakutun Ubangiji. Abin da yake hana ka kai shuhudin malakuti shine jikinka ya danne ranka ne. Amma duk sanda ranka ya fi jikinka ƙarfi, ya zama ka zamo rauhani, to a wannan lokacin za ka dinga shuhudin malakuti, abin da ba a iya gani kai za ka iya gani. Don dai Allah yana gwada mana irin yadda tasirin ruhi yake ko idan kai bacci, ruhinka ba inda baya zuwa. Ba inda baya zuwa. Za ka yi mafarki ka ganka ga ka a sama, ga ka a guri kaza, ga ka kaje guri kaza, ga ka kana yin wasu abubuwa wanda yake na cetuwar al'ada, wanda inda jiki abin ba zai yi ba. Ina ba ta an fahimta. To ruhin nan da kake gani da aka saka shi a jikinmu, to a kurkuku yake. Shi yasa da aka tambaya, aka ce a tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam anir ruh, tambayoyin da waɗannan suka yi masa, da Allah ya ce wa yas'alunaka anir ruh, sai Allah ya ce qulir ruhu min amri rabbi wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Suna tambaya ka game da ruhi, ka gaya musu ruhi a alamul amri yake, ba a alamul khalqi yake ba. Shi ko Allah duka biyun nasa ne, da la alamul amri da alamul khalqi nasa ne. Ala lahul khalqu wal amru. To akwai alamul khalqi. Alamul khalqi shine alam din mu kenan, wato inda za a ce an halicci mutum. Ita halitta aduwa ne, mataki mataki ne ko. Inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfatan, thumma yakunu alaqatan mithlu dhalika ko, thumma yakunu mudghatan ko, thumma yursalu ilayhi al-malak fayanfuku fihi ruha. Kaga dan manzo sai ce ɗayan ku ana tara halittarsa a cikin mahaifiyarsa yana mani, sannan ya zama gudan jini kwana 40, sannan ya zama gudan tsoka ko, sannan a aiko masa da mala'ika sai ya busa masa rai, ya umarce shi da kalmomi guda huɗu, da rubuta arzikinsa da ajalinsa, kuma cewa dan wuta ne ko dan aljanna, da a yi a gama. To in ya fito jariri zai fito ko? Idan ya fito jariri haka baya iya tafiya, baya iya komai, haka a hankali a hankali. Wannan shi ake cewa halitta. Ita halitta da sannu daga ƙasa take ta sama. Amma shi alamul amri ba haka ake yi ba, kawai kumfa ya kunu ce.
Allah.
Saboda haka shi rai daga alam na kumfa ya kune ki, kamar yadda mala'iku duk kumfa ya kunu ce, kamar yadda mu ma din, kamar Annabi Isa an ce shi ma kumfa ya kunne, sannan Annabi Adam ma kumfa ya kunne ko. Inna masala Isa inda Allah ka masali Adam, khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. To shi ma ruhi daga alamul amri yake, shi mai alam ne na kun fayakun. Sannan kuma ruhin nan wani sirri ne na Allah Tabaraka wa ta'ala a jikin ɗan adam, wanda fahimtar ka da shi daidai gwargwado wato zai sa ka gane kaɗaitakar Ubangiji. Kuma abubuwan duk da ake faɗa maka na cewa wannan ya zama khalifan Allah a ban ƙasa, ga irin damammaki da yake samu a wato mamlukat na Ubangiji tabaraka wa ta'ala, duk wannan sai kaga ba za ka yi musu ba, saboda ka fahimci ruhi da kyau.
Ruhin nan dai ka duba ka gani, shine rayuwa.
Na'am.
Ko? Shine rayuwa. Da haka ana raba mutum da shi, shikenan sai ka ga an raba shi da rayuwa. To shi ran meye shi wannan? Kuma a ina yake? A jikin. An fahimta? Saboda haka wannan ruhin shine Allah Tabaraka wa Ta'ala yake karɓa, yana karɓa shikenan mutum ya mutu. Kaga kenan in ka fahimta zaka ga ruhi ƙwaya ɗaya ne kenan. An fahimta?
Na'am.
Yawwa, shi yasa kake ji bayin Allah suna cewa da manzon sa ruhul wujudi.
Na'am, sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Yawwa, ruhul wujudi ba? Yawwa, a cikin sallallahu alaihi ko?
Na'am.
Menene? Akwai sallamar da ake manzo Allah sallallahu a ce masa ruhul wujudi ko? To ruhin samuwa, alaihi salatu wassalam. To daga nan zaka fahimci hakika Muhammadiya, ishara zuwa ruhin nan. To, wa huwa alladhi yatawaffakum bil-layli wa ya'lamu ma jarahtum bin-nahari thumma yab'athukum fihi liyuqda ajalun musamma wa ajalun ko? To, malamai suka ce rai guda biyu ne, amma Imam Sawi ya ce wal mashhuru annaha ruhun wahidatu, amma dai abin da yafi shahara rai ƙwaya ɗaya ne. To in ya zama rai ƙwaya ɗaya ne, sai ya zama ma'anar wa huwa allazi yatawaffakum, ma'ana yuzhibu shu'urakum.
Na'am.
Ubangiji shine yake tafiyar da filin ɗin jinku kenan lokacin bacci, sai ya tafiyar da shi, domin wato idan kai bacci, duk komai naka da ihsas da waye duk sai a tafiyar da shi. To Ubangiji shine yake muku wannan kahar, yawwa, tilas, wanda wannan baccin sai ya hana sense organs ɗinka, sai ya hana su aiki, sai ya hana hankalinka ya riski me ake yi. Kana bacci a zo a yi wannan, a yi wannan, a yi wannan, a yi wannan, an tafiyar da jinka, watakila a iya zuwa a ɗauki wasu abubuwa a jikinka ko a kusa da kai ma, duka baka motsa ba. Sannan duk abin da za a yi hankalinka ba zai iya idraki ba, sai dai in ka tashi a gaya ma. To Allah ne mai yin haka, tabaraka wa ta'ala. Sannan kuma ya san abin da kuke tsurwurta da rana. Me yasa? Dan shine mahaliccin ayyukan, shine mahaliccin motsi, shine mahaliccin kawaici. Ubangiji shine mai canja abubuwa, shi kuma baya canjawa. Shine wani bawan Allah ya ce, wali fi khayali zulli akbaru ibrati liman kana fi bahril haqiqati raqi, shukusun wa ashkalun tamurru wa tanqadi, fatafna jami'an wal muharriku baqi. Yace a cikin wato khayal, imagination, wato abin da kake riyawa na inuwa, ya ce akwai abin da yake mafi girman izina da za ta ganar da kai girman Allah. Ya ce ga wanda ya kasance ya samu tafiya a cikin kogin sanin Allah. Ya ce na farko dai ga shukusun, jukkuna, wa ashkalun, ga kamanni, tamurru, tana shuɗewa, wa tanqadi, tana ƙarewa. Fatafna jami'a, ana nan jukkunan nan da kala kala, kamanni kamanni, duka sai ta ƙare gaba ɗaya. Wal muharriku baqi, mai motsa jukkunan kuma shi kuma yana nan. Tabaraka wa ta'ala. Jukkuna ga su ga kamanni, to me ya rage? Motsi. Wa yake motsa su? Allah. To waɗannan jukkunan da kamannin duka za su ƙare wata ran, mai motsawar kuma yana nan, tabaraka wa ta'ala. Kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. To shine Allah ya ce wa huwal qahiru fawqa ibadi. Ubangiji tabaraka wa ta'ala shine maɗaukaki mai rinjaye akan lamarinsa, mai hukunci, in yi hukunci ba a yin appeal. Tabaraka wa ta'ala, la mu'aqqiba li hukmihi. Shine mai rinjaye maɗaukaki burbushin bayinsa, tabaraka wa ta'ala. Wato wanda yake mai rinjaye shine yake bayarwa, shine yake hanawa, shine yake sadarwa, shine yake yankewa, shine mahaliccin durru, cuta, kuma shine mai amfanarwa, kuma ba mai juyar da abin da ya hukunta, babu mafaka daga gare shi sai zuwa gare shi. Shi yake tasarrufi cikin halittarsa daga baki ɗayan dangogin tasarrufi na wajen samarwa da rasarwa da buwayarwa da ƙasƙantarwa da wani wannan. Tabaraka wa ta'ala shi ya kaɗaita da wannan, huwal qahir fawqa ibadi. Wa yursilu alaikum hafazatan.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana aiko muku da mala'iku hafazatan, ai mala'ikatan tuhsi a'malakum, su ne hafaza, wato masu kiyayewa, ma'ana mala'iku da za su dinga kiyaye ayyukanku, min khairin wa sharrin, aikin nan da kuka yi na alkhairi ko na shari, su ne munkaru wannan raqibu da atidu kenan. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atidu. Saboda haka duk ɗan adam yana da waɗannan mala'iku raqibu atidu, suna ɗaya yana rubuta ayyukan alkhairi, ɗaya kuma yana rubuta ayyukan sharri. Kamar yadda ya gangaro cewa anna kulla insanin lahu malakani, duk ɗan adam yana da mala'ika guda biyu, malakun an yaminihi, yana da mala'ika a dama, wa malakun an shimali, yana da mala'ika a hagu. Fa idza amila hasanatan, idan ya aikata aiki kyakkyawa, katabaha sahibul yamini hala, nan take mala'ikan da yake rubuta lada na ɓangaren dama zai rubuta, ba jira.
Na'am.
Kana yi zai rubuta. Wa idza amila sayyi'atan, idan kuma ya aikata mummuna, qala sahibul yamini li sahibi shimali, sai mala'ikan dama ya ce da na hagu, isbir, dan yi haƙuri ka rubuta, la'allahu yatuba, ta yi zai iya tuba. Fa in lam yatub minha, idan aka jira aka jira, akwai ruwa da ce a jira shi awa 6.
Na'am.
In aka jira aka jira bai tuba ba, katabaha sahibu shimali, wanda yake na hagu sai ya rubuta, kuma rubutawar sai a rubuta ta guda ɗaya. Gashi ne ce qala ulama yu'akkaru sa'atun, ay sittu sa'atin, ana jiran sa awa 6, kuma sa'atun falakiya, ba ma sa'ar agogo ba, sa'ar falakiya. Kaga ba sa'ar falakiya da awa 2 na agogo shine yake yin sa'ar falakiya awa 1.
Na'am.
Yau wato sai an jira shi kenan awa 12, wuni guda za a jira bawa in bai tuba ba, sannan sai a rubuta masa. Saboda haka wannan haka dai mai tafsiri ya fassara, Imam Jalal ko su Jalalai ne.
Na'am.
Ina ganin ɓangaren Jalalul Dinil Mahalli ne.
Mahalli.
To saboda haka wani kaulin kuma aka ce abin da ake nufi da hafaza, wa yursila alaikum hafazatan, abin da ake nufi da su su ne mala'ikun da aka wakilta su kiyaye jukkunan bayi daga wato aibobi da matsaloli. Mala'iku ne guda 10 da rana, da daddare 10 su canje su. Kowane ɗan adam da rintsa ido kan cewa mumini ne ko kafiri, yana da mala'iku guda 20 da suke aiki a kansa. Sai dai wani in kafiri ne, wasu mala'ikun ba za su yi aiki ba, dan a cikin 10n nan akwai mala'ikan da shi in kai wa annabi salati kawai shine aikinsa.
Allahu akbar.
Eh, shi sai kai wa annabi salati sallallahu alaihi wasallam sannan aikinsa yake tashi. To kaga na kafirai ba su da wannan, amma shauran yawancin goman duk an tarayya tsakanin mumini da kafiri. Akwai mala'ikan da wato shi Allah ya halicce shi kawai ya yi gadin ɗan adam in yana bacci kada maciji ya shiga bakinsa.
Allahu akbar.
Saboda haka ba za a taɓa kiyayo tarihin inda za a ce ga wani mutum maciji ya shiga bakinsa ba, ba wannan. An fahimta? Saboda haka ba za ka taɓa kiyayewa ba, saboda an saka mala'ika na musamman wanda yake kula da wannan. Kuma ba kafiri ba mumini. A Maulana Sheikh Sharif Ibrahim Salih Al-Husaini radiyallahu anhu a cikin littafinsa Al-Iqtisad fi Tashihi Qawaid al-I'tiqad ya kawo guda 10 nan gaba ɗaya da hadisan su kowanne. Saboda haka waɗannan su ake ce musu hafaza. Wasu wani gurin kuma aya ta kira su da mu'aqibat ko lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah. Yawwa, mu'aqibat ɗin nan. Saboda haka su zo wannan 10 suna nan da rana, in yamma ta yi bayan la'asar za su koma sama, wasu 10n sun sauko. An fahimta? Ana yin ta'aqubi. Da haka to waɗannan su ne ake magana a wannan ayar, inji wasu malaman tafsiri din.
Na'am.
Yawwa, to in ka ce to ai Allah shine mai kiyaye bayi, to dan me kuma ya wakilta mala'iku da kiyaye mutum? Ce sai a baka amsa a ce Allah ya yi haka ne don girmama ɗan adam, don bayyana falalar ɗan adam Akan shauran halitta. Sannan kuma da hikima ta kasancewar mala'iku suna rubutawa mutum duk abin da ya gangara daga gare shi. Saboda haka idan ɗan adam ya san haka, to wannan zai sa ya dinga jin tsoron aikata wasu abubuwan, ya dinga tsoron aikata wasu miyagun ayyuka da sako, saboda an sanar da shi cewar duk abin da ya akwai masu rubutawa. Wa yursilu alaikum hafazatan hatta idza jaa ahadakumul maut, har idan mutuwa ta zo wa ɗayan ku, wato asbabu kenan, sabubban mutuwa suka zo, alamu duk da suka bayyana cewar rayuwa dai sai haƙuri, an batta ana ban kwana da duniya. To Allah ya ce tawaffat rusuluna, ‘yan aikenmu sai su karɓi ransa, wato almala'ikatul muwakkaluna bi qabdil arwahi kenan, mala'iku da aka wakilta da karɓar rawuka. Wahum la yufarriduna, su kuwa ba sa takaitawa fi ma yu'maruna, cikin abin da aka umarce su. Abin da aka umarce su ba ka taɓa samu sun yi ƙasa a gwiwa wajen cika wannan umarnin ba, shine wahum la yufarriduna. To a nan a batun mutuwa shi ma akwai, kaga an samu ayoyi guda uku kenan duk da suke magana kan karɓar rai. Waccan ayar da muka karanta, Allah ya ce shi yake karɓar rawuka. Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha. Allah shine mai karɓar rawuka lokacin da za ta mutu. To a wata ayar kuma sai Allah ya ce qul yatawaffakum malakul mauti alladhi wukila bikum. Mala'ikan mutuwa Azra'ilu kenan da aka wakilta shi da karɓar rawukan ku, shi yake karɓar rawu. To nan kuma sai aka ce hatta iza jaa ahadakumul maut tawaffatu rusuluna, har idan sabubban mutuwa suka zo wa ɗayan ku, mala'ikunmu sai su karɓi ransa. Kaga da a karɓar rai an yi magana guda guda uku. Saboda haka to yaya za a haɗa waɗannan ayoyin? To abin da za a haɗa a nan, karatun ilmul haƙiƙati zai fito. Shine mai karɓar rai a haƙiƙa Allah ne. An fahimta? Yawwa, mai karɓar rai a haƙiƙa Allah ne. Da haka idan ajalin bawa ya zo, to mataimakan mala'ikan mutuwa su ne za su ɗau aikin ƙoƙarin cire ta. Da ta zo karankarma, shi kuma Azra'ilu sai ya zare ta. An fahimta? Eh, da ta zo karankarma, Azra'ilu sai ya cire ta. Shauran ayyuka a ciro tun daga babban ɗan yatsa, ana towa, ana towa, ana towa, duk wannan mataimakan mala'ikan mutuwa ne suke yi. Da ta zo kuma wuya, to shi kuma sai ya zare ta. An fahimta? Ce to ai za a ji shashin addu'o'i ana cewa tawalla qabda arwahina indal ajali biya daga ko ya Ubangiji ka jibinci karɓar rawukanmu lokacin da rawukanmu za ta fita biya duka. To ya ce abin da za a ce ma'anarsa shine kana bawa a nan yana roƙon Allah ya samu baiwa ta shuhudun Ubangiji, da a ce a wannan lokacin da za a karɓi ransa ya zamo soyayyar Allah ta mamaye zuciyarsa gaba ɗaya, har ya zama ya faku ga barin jinsa ta yadda baya ganin mala'ikan mutuwa lokacin karɓar ran, ko da ke kwashi mala'ikan mutuwan shine zai karɓa. Wannan shine makamin ahalin soyayyar Allah Tabaraka wa ta'ala. Haka suke yi lokacin da mutuwa ta zo musu, ba abin da zai cika zuciyarsu sai soyayyar Allah, ta yadda ba ma sa ganin mala'ikan mutuwa, ba ma sa sanin an karɓi ran nasu. Haka wanda yake shahidi, amma shahidi na filin yaƙi, shi ma haka ake karɓar ransa. Haka kuma wanda mutuwa ta kama shi a ruwa, dilmiyayye kenan, ko kuma wanda gobara ta kama shi, shi ma haka yake yi. To da haka faɗin Allah da ya ce kuma wahum la yufarriduna, ay la yuqassiruna fi zalika, ba sa takaitawa a cikin haka. Ya zo a riwaya cewar babu wani gida babu wasu ahalin gida face mala'ikan mutuwa yana kewayawa da su kullun sau biyu. Duk gida na duniya kullum mala'ikan mutuwa yana lura da gidan sau biyu. Kuma ya zo a riwaya cewar duniya gaba ɗayanta tana tsakanin kafaɗin mala'ikan mutuwa ne, tana tsakanin, ba kafaɗinsa ba, cinyoyinsa kai.
Haka a ƙasa take, yana kallanta gaba ɗaya. Duk gaba ɗayan halitta bai na ainihi, yana ganin kowa da kowa. Saboda haka hannayensa kuma daga inda yake suna isa mahuɗar rana da mafaɗarta. Duk wanda ajalinsa ya ƙare, to yana gane shi da faɗowar takardarsa daga ƙarƙashin al'arshi, kuma takardar tana faɗowa akwai sunansa a jiki. Saboda haka yana ganin haka ya san to ajalin wane ya taho, to abin da zai yi sai tura waɗannan mataimakan nasa na daga mala'iku. Saboda haka sai su je su yi tasarrufi kamar yadda aka ambata. Ya zo dai cewa mala'ikan mutuwa yana karɓar rai daga jiki ya miƙa ta zuwa mala'ikun rahama idan mumini ne mai mutuwar. Allahumma ja'alna minhum.
Amin.
Ko kuma ya miƙa ta zuwa mala'ikun azaba idan kafiri ne, Allah ya tsare mu.
Amin.
Saboda haka an ce mala'ikan mutuwa yana towa ɗaukar rai da mala'iku bakwai na rahama, bakwai na azaba. Saboda haka in an karɓi rai mumina sai ya danƙa wa mala'ikun rahama, sai su yi mata bishara da samun sakamako, kuma su hau da ita zuwa sama. Idan aka karɓi rai kuma kafira, sai ya danƙa ta zuwa mala'ikun azaba, su yi mata bishara da azaba, su firgita ta, su hau da ita sama, sai su dawo da ita zuwa Sijjinu. Allah ya kiyaye mu.
Amin.
Shi kuma ran mumini sai a kai shi Illiyin ko?
Allah.
Kalla inna kitabal abarari lafi Illiyin ko? Wa ma adraka ma Illiyun ko? Kitabun marqum yashhaduhu al muqarrabun. Wa kalla inna kitabal fujjari lafi Sijjin ko? Yau saboda haka to haka yake, su na kafirai sai a sa shi a Sijjin, na muminai kuma yana Illiyin. Wa hum la yufarriduna. Summa ruddu ila Allahi mawlahumul haqq ko? Sannan aka sai a juyar da su zuwa ga Allah maulahum, mamallakinsu ko? Mamallakinsu alhaq, wanda yake gaskiya tabbatacce mai adalci, dan ya saka musu. Ala lahul hukum, hukunci zartacce cikinsu ya tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa huwa asra'ul hasibina, shine mafi gaggawan hisabi. Nan maulahu malikuhum kenan.
Na'am.
Ba irin na waccan ayar da ya ce zalika bi anna Allaha maulal ladzina amanu wa annal kafirina la maula lahum. Kaga can ya ce kafirai ba su da maula. Sai ka ce ah to Allah ya ce kafirai ba su da maula, nan kuma ya ce sun maruddu ilallahi maulahu, da muminan da kafiran ba a bambance ba.
Na'am.
Can kuma ya ce to nan maula a nan maliku take nufi.
Na'am.
Can kuma maula a waccan ayar Nasiru take nufi.
Na'am.
Yawwa, Allah shine mai taimakon muminai akan kafirai, su kuma kafirai ba su da wanda yake mai taimakon su. Nan kuwa Allah yana cewa sai a juyar da su zuwa ga Allah malikuhum, mamallakinsu.
Na'am.
Kaga nan ya mallaki muminai, ya mallaki kafirai, tabaraka wa ta'ala. Kaga an fahimci ma'anar maula. Kaga da wannan ta zama mushtarak lafazi kenan, wato tana zama nasir, tana zama malik, duk tana ɗaukar, tana da wasu ma'anonin ma, tana da ma'anar sayyidu, tana da ma'anar abdu, tadat kenan in ji malaman lugha. Da haka wa huwa asra'ul hasibina, Ubangiji shine mafi gaggawar hisabi. Yuhasibul khalqa kullahum fi qadari nisfi nahari min ayyamid dunya. Wato Allah zai yi hisabi wa halitta tun daga na farko har na ƙarshe gwargwadon rabin wuni, awa 6 kenan, an yi an gama.
La ilaha
Li hadisin bizalika, saboda wani hadisi da ya nuna cewar haka za a. A wata ruwayar ma Allah zai yi hisabi gwargwadon yadda mai tatsar akuya zai tatsa ya gama, an yi an gama hisabi gaba ɗaya. Wato shi lokaci wannan shi muka sani sakan, sakan, minti, awa da shauransu.
Na'am.
To akwai gudun haske, akwai tafiyar haske. Yanzu shi tafiyar haske a sakan ɗaya, in ka ji kilomitoci dubban da yake tserewa, sai ka riƙe baki. Gudun haske a cikin sakan ɗaya, yanzu hasken rana da ta fito ake ganin hasken nan, to in aka gaya maka kilomita miliyan nawa ya yanke a sakan ɗaya ya fito, to sai ka sha mamaki.
Allahu akbar.
Irin yadda wato haske yake da gudu. Da haka in ana ma bayanin wannan, to kuma za ka ga wato ashe kai wannan time da ka sani da waye wannan kuma an wuce shi wannan. Shi yasa in aka ce za yanzu Isra'i da Mi'raji na manzo Allah sallallahu alaihi a dare ɗaya aka yi aka je aka dawo. Ko? Mi'raji a dare ɗaya aka yi aka je aka dawo. Amma ita tafiyar da aka yi ka dawo ka auna ta ko daga Maka zuwa Baitul Maqdisi, tafiyar wata 3 ce. To a tsaya iya nan an yi ta a dare ɗaya. To balle kuma daga nan kuma zuwa saman bakwai, zuwa Sidratul Muntaha, zuwa kuma inda Allah da manzansa suka sani. Magana ake ta tsakanin nan ƙasa da sama ta farko, tafiyar shekara 500 a irin waɗannan sa'o'in namu. An fahimta? Kaga kenan ba a sa'o'in ma aka yi gudu ba, kuma ba aka yi tafiya ba, kuma sannan ba a sa'o'in hasken ma aka yi ba. Wannan tafiyar ta wuce haske, ta wuce gudun haske, ko haske an gajiyar da shi a nan. To kuma ita shi wannan yanzu da za a yi gudun haske da kai, mutuwa za ka yi, jikinka ba zai iya ɗaukan wannan gudun ba, ba zai iya ɗauka ba, bai da ƙarfin da ana fara za ka mutu, ranka ba zai iya ɗauka ba. Amma shi kuma shugaba alaihi salatu wassalam, tafiyar da aka yi da shi ta wuce gudun hasken, kuma gashi da jikinsa alaihi salatu wassalam. An fahimta? Sau da haka in an ce za a yi hisabi a Allah zai iya yin sa a lahala. Ya ce wa ma amruna illa wahidatun kalamhim bil basari aw huwa aqrabu. Lamarin mu ɗaya ne, Allah ya ce ɗaya ne, yadda kaga kibta ido kai ko ya fi kibta ido sauri. An fahimta? Ana faɗan abin da hankali zai kama. Ana faɗan abin da hankali zai kama, Allah yana gaya mana abin da hankali zai kama wato, amma abin duk ya wuce yadda muke tunani. Ba bawansa ne, bawansa ma ba annabi ba ma almajirin Annabi Sulaimanu Asif bin Barka ya ce zai kawo gado a kifta ido. Ko? Ana atika bi qabla an yartadda ilayka darbu, shi ma tafiyar sama da wata uku, shi ma kuma wata tafiyar wata uku kan ma ya ɗauko komai, a ce je ma ya da a kifta ido din yayi bajinta. Balle kuma a yadda malamai suke wasafta yadda gadon Bilkisu yake, gari guda ne, gida guda ne gadon nata, amma ya ce zai kawo shi a kifta gani kuma ya kawo shi. An fahimta? Ba Annabi Sulaimanin ba, almajirinsa, kuma da bazawa ya ɗauko abin da ba za Annabi Sulaimanin. An fahimta? Saboda haka lamarin ya wuce yadda muke tunani. Saboda haka shi yasa Allah ya sifanta kansa da asra'ul hasibin. Eh, za a yi a gama tas. Eh, Malam Nasiru Goron Dutse lokacin da ya yi magana akan wannan hisabi da za a yi a rabin abu, shine wani yake mamaki a ce za a yi hisabi a cikin rabin wuni. Ya ce shi rigingimin ƙobawan bai kawai kasuwar wallahi, ya ce su kawai ya hango, musamman yan koli din da ya ce rigingimin da suke nan kawai za su ɗau lokaci. To shi lissafin duniya yake yi ba na lahira ba ne. Sun maruddu ilallahi maulahum alhaq ala lahul hukmu wa huwa asra'ul hasibin.
قل من ينجيكم من ظلمات البر والبحر تدعونه تضرعا وخفية.
Na'am.
تدعونه تضرعا وخفية لئن أنجانا من هذه لنكونن من الشاكرين.
Qulillahu.
قل الله ينجيكم منها ومن كل كرب ثم أنتم تشركون.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce, qul, ga ya musu ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man yunajjikum min zulumatil barri wal bahri, wane ne yake tsirar da ku daga dukkan sarari da dukkan teku, ma'ana a hawa lahuma, tashe-tashen hankulansu, fi asfarikum, a halin tafiyar in kun hauro jirgin ruwa cikin dubban jirgin tafiyar jirgin ruwa cikin kogi, tambal-tambal ɗinsa da duhun dare in yayi, Tsayawar iska da kadawar iska wadda take fiye da wadda ake buƙata, ko kuma ta zo ƙasa da wadda ake buƙata. Allah ya ce in kuna cikin wannan yanayin, wa yake taimakon, wa yake tserar da ku daga halin da kuke shiga? Ko kuma tafiyar sarari din ita kanta, an shiga sahara ana tafiya, duhu yayi na dare, hanya ta ɓace, a rasa ina za a yi, ina ne gabas, ina yamma, ina kudu, ina arewa. Allah ya ce in kun shiga irin wannan, musamman a waɗancan wakacin da ake tafiya akan doki da raƙumi, a tafi a shiga sahara, a wataran a ɓace, a rasa ina ne gabas, ina ne yamma, ina ne kudu da arewa, idan babu wani masanin taurari wanda zai gane cewa wannan tauraro kaza ne, ta ɓangare kaza yake fitowa, ko wa alamat wa bin najmi hum yahtaduna ko. So da haka in ba taurari a sama, ko kuma da malamin taurarin ma Allah ya rufe taurarin kuma ba sai an gansu ba za to an sa girgije ya rufe, ba tauraron ko ɗaya, ga duhu kuma yayi. Allah ya ce in kun shiga irin wannan halin, waiwa yake kawo muku ɗauki ya tserar da ku ne? Subhanahu wata'ala. Yanzu kuma ka ce ga jirgin sama da za a shiga duhun gajimaren shi ma a keta gajimare a shiga, ka leƙo ƙasa gajimare, ka leƙa sama shi ma gajimare.
Allah akbar.
Subhanallah. Bayna sama'i wal ardi kenan. To in kuna wannan, aka shiga wannan hali, wane ne yake tserar da ku? Wato man yunjikum min zulumatil barri wal bahri tad'unahu tadarruan wa khufyatan, da kuke roƙansa wato tadarruan, mufassir ya ce alaniyatan, a fili, wa khufyatan, da kuma a ɓoye. Wa kuke roƙo mun shiga wannan halin? Da an shiga an ga wani tambal tambal, ko jirgi ne yake yi, ko mota ce, ko jirgin ruwa ne yake tambal tambal, Allah ya ce wa kuke kira a wannan lokacin? Shi kuke kira a fili da ɓoye. Kuna la in anjaitana, wata ƙira'ar aka ce la in anjana, idan ka tseratar da mu. In ka ce la in anjaitana, to kana muhaɗaba da Allah tabaraka wa ta'ala. In ka tserar da mu ya Ubangiji, suna muhaɗaba. In kuma la in anjana ayullahu kenan, in Allah ya tserar da mu min hazihi, daga waɗannan dubbai da waɗannan tsanance tsanance, lanakunanna min ash-shakirin, wallahi za mu kasance cikin masu imani, za mu yi imani mu ba da gaskiya. Qul, Allah ya ce ga ya musu ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allahu yunajjikum minha, ko yunjikum bitakfifi wat tashdidi. Ubangiji tabaraka wa ta'ala shi kadai ne wanda zai tseratar da ku daga ita wannan halin da kuka shiga, wa min kulli karbin, kuma shine zai tseratar da ku daga dukkan damuwa wadda ba wannan din ba. Amma kuma sun ba antum tushrikuna, sannan kuma bayan yi muku haka kuma sai ku ci gaba da tara shi da wani abu cikin bauta. Wannan aya, qulillahu yunajjikum minha wa min kulli karbin, wato yana da wuya ka samu ayyuka waɗanda suke saurin, ko in ce tana cikin ayyuka masu gusar da damuwa kowace irin matsala ce aka shige ta, to tana daga cikin ayoyin da suke gaggawar gawan maka da wannan damuwar. Idan ka kai ya laɗihu kai ta 16,641, to sai karanta wannan ayar iya wa min kulli karbin ɗin 129. In ka shiga damuwa ko ga wani abu ya yi ciki kaka, ya ƙi ya motsa, ya ƙi ya tafiya, to sai ka zauna zama ɗaya ka ya laɗibu 16,641, sai bayan nan sai karanta qulillahu yunajjikum minha wa min kulli karbin. Wasu kuma suna cire qul ɗin, ce Allahu yunajjikum minha wa min kulli karbin, Allahu yunajjikum minha wa min kulli karbin. Kai karanta 121 kana da tara, 129, kana tawassuli da abin da kai na ya laɗibu da wannan ayar da abin da ta kunsa kan damuwarka, Allah ya gusa ma da ita. Tana da ƙarfi mutuƙa da gaske, kuma tana daga cikin, wato suna daga cikin ayyukan da tasarrufinsu yake motsawa har yanzu, da akwai sunan laɗibu a ciki. Walillahu yunajjikum minha wa min kulli karbin, iyanan banda sun ba antum tushrikuna.
Na'am.
Allah ya ba mu ijaba.
Amin.
Na'am.
قل هو القادر على أن يبعث عليكم عذابا من فوقكم أو من تحت أرجلكم.
Na'am.
أو من تحت أرجلكم أو يلبسكم شيعا ويذيق بعضكم بأس بعض.
Subhanallah.
انظر كيف نصرف الآيات لعلهم يفقهون.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce qul huwal qadiru ala an yab'atha alaykum azaban min fawqikum. Qul, ka gaya musu ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, huwal qadiru, Ubangiji tabaraka wa ta'ala mai iko ne, ala an yab'atha alaykum azaban min fawqikum, bisa ya aiko muku da azaba min fawqikum, daga saman ku, minas sama'i, daga sama kawai sako muku da azaba, kal hijarati, kaman duwatsu, allati nazalat ala ashabil fil, irin wadda aka saukarwa da ashabul fil ko duwatsu aka yi musu tarmihim bi hijaratin min sijil faj'alahum ka asfin maqul. Allah ya ce to mai iko ne ya aiko muku da azaba daga saman ku kaman duwatsu irin na ashabul fil, wasayhatu, kaman tsawa wadda wato in aka ce sayhatu wato tsawa, wato ƙara da Allah yake sa mala'ika Jibril ya irin wadda yayi wa Samudawa, irin wadda yayi wa mutanen Annabi Salihu. Inna arsalna alaihim sayhatan wahidatan fakanu ka hashimil muhtadir. Tsawa ƙwaya ɗaya tak mala'ika Jibril ya daka. Dan Allah in ya ce sayhatan ai ƙwaya ɗaya ce a larabci, amma Allah ya ce wahidatan dan a ƙarfafa. Eh, Allah ya ce tsawa ɗaya kawai mala'ika Jibril, kowa ya shiru shikenan sai a kiyama a Eh, tsawa ɗaya tak.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
To Allah mai iko ne yi wannan. Shine shi Mala Adamu da ya zo fassara wannan, yake fassara ɓangaren lallashin Annabi sallallahu alaihi wasallam da Allah yake inna sha'nu nazzila alaihim ayatan fazallata anaqum laha khadi'ina.
Na'am.
Allah ya ce in na so in saukan musu da wata aya wadda kowa zai sunkuya mana, dole kowa ya bi mu. Mala Adamu ya ce yanzu ko wata aradu da aka yi kwanan nan, ya ce ko ita Allah ya ta yi, ya ce ba za a daina ba sai kowa ya yi imani. Ya ce ai kowa ya yi imani.
Da gaskiya.
Eh, saboda haka Allah bai so kowa ya yi imani ba. Mutanen Annabi Musa da aka ana so dole su yi imani, ai kaga dutse aka daga musu. Wa idna taqanal jabala fawqahum ka annahu zullatun wa zannu annahu waqi'un bihim. Allah ya daga dutse sama, aka ce ku zuma atainakum bi quwwatin wazkuru ma fi la'allakum tattaquna. Ku karɓa abin da muka ba ku da ƙarfi da gaske, ku yi, ku karɓa da kyau, ku yi aiki da abin da yake cikinsa don ku ji tsoronmu. An ba haka ba kuma mu sauko muku da dutsen nan duk ya latse ku.
Allah.
Ai duk suka karɓa, duk suka karɓa. In za su yi sujjada ma suna yi da gefen goshi, saboda kasu je wai ko in sun yi sujjada sako musu shi za a yi. Suna sujjada suna ɗaga ido su gani. Saboda haka walau sha'a rabbuka la'amana man fil ardi kulluhum jami'a. Da Ubangiji ya so kowa sai imani. Allah ya ce ka gaya musu ya Rasulullah, sai Ubangiji mai iko ne, ba dai neman azaba suke ba ko ce tunda sun nema, yana cewa qul law anna indi ma tastajibu bi laqudiya al-amru bayni wa bainakum. To ai amsa ce ake bayarwa cewar suna neman azaba, suna neman a yi musu azaba.
Yau.
Ka gaya musu Allah mai iko ne ya aiko muku azaba ta saman ku, kaman duwatsu, kaman tsawa wadda mala'ika Jibril yawa mutanen Annabi Salihu, fadamdama alaihim rabbuhum ɗin nan bizan bihim fasawa ko wala yakhafu uqba. To aw yalbisakum aw min tati arjulikum, ko kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya yi muku azaba ta ƙarƙashin ƙafafuwanku, kalhasfi, kaman kisfewa da ake yi, allazi waqa li Qaruna, irin wanda ya faru ga Qaruna, yana tsaye kawai sai ƙasa take rubtawa da shi, sai take rubtawa da shi, take rubtawa da shi, take rubtawa da shi, yake ƙasa, yake ƙasa, yake ƙasa. To shine kisfewa.
Na'am.
Lokacin da yawa Annabi Musa abin da ya masa, ko aka ce an bashi ƙasa ta kama shi, ta kwa dinga kama shi, ta kwa dinga kama shi har ya bata. Wadda manzala sallallahu alaihi wasallam yawa Suraqatu irin haka shi ma lokacin hijira ko sai ta kama shi, ta kama shi, fastahawatu fil ardi safinun jarda'u, ƙasa ta kama shi, ta kama shi, ya dinga al'amana al'amana, yana ta neman aminci, a yi haƙuri, a yi haƙuri.
Na'am. Na'am. Na'am.
Manzo Allah ya ce ta sake shi har dai karo na uku ko a na uku kuma dai ya haƙura. Allah ya yi da rabon cewa mai arziki ne zai musulunta.
Na'am.
To kalkasfi kenan, kaman kisfewa, Allah mai iko ne ya yi muku wannan.
Aw min tat aw yalbisakum shiya'an, ko Ubangiji ya cuɗanye ku jama'u, jama'a jama'a, firaqan muktalifatan, jama'a daban-daban, muktalifatal ahwa'i, masu soye-soye daban-daban. Wannan abu ga yadda ra'ayinsu yake, waɗannan ga ra'ayinsu, waɗannan ga ra'ayinsu. Allah ya ce sai in cuɗanye ku, ku zama jama'a irin haka haka haka. Wa yudhiqa ba'dakum ba'sa ba'din, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ɗanɗana wa shashin ku wato tsanani ko azabar shashi, bil qitali kenan, da yaƙi.
Na'am.
Wannan aya lokacin da ta sauka, manzala ya ce to haza a hawan wa aisha, wannan shi yafi sauƙi, shi yafi sauƙi daga waɗancan na baya.
Na'am.
Amma na bayan da suka sauka, ulwal qadiru ala an yab'atha alaikum azaban min fawqikum, manzo Allah ya ce a'udhu bi wajhika.
Oh.
Eh, ina neman tsari saboda zatinka ka ai mana haka.
Allahu akbar.
Allah ya ce ba za a yi ba.
Na'am.
Eh, aw min tati arjulikum, ya ƙara cewa a'udhu bi wajhika ya rabbi, shi ma aka ɗauke.
Na'am.
Aw yalbisakum shiya'an wa yudhiqa ba'dakum ba'sa ba'din, wannan ya riga ya ratayu da mashi'a, sai an yi haka.
Na'am.
Saboda haka sai an samu jama'u daban-daban masu soye-soye daban-daban, wannan ra'ayinsu kaza, wannan ra'ayinsu kaza, wannan ra'ayinsu kaza, sai ya zamana shashi suna ɗanɗana wa shashi uƙubar shashi. Hakan kwa ya faru. Yauwa, hakan ya faru saboda abin ya gudana da mashi'ar Ubangiji. Imam Sawi ya ce fakana awwal ibtida'in azaqahu al-ba'd ba'sal ba'd ba'da wafati sallallahu alaihi wasallam bi 25 sana.
Allahu akbar.
Farkon lokacin da aka fara samun shashi suka ɗanɗana wa shashi azabar shashi, wato musulmi junansu suka dinga kashe junansu, shine bayan wafatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da shekara 25, shine a waqa'atu Siffin kenan, wato waqa'a da ta faru tsakanin Sayyidina Ali da Sayyidina Muawiya. Wa ma zalatil fitanu tatazayadu ila yawmil qiyamati. Fitintunu ko ga sunan tun daga wannan lokacin ba su gushe ba, suna ƙaruwa, suna ƙaruwa har zuwa ranar kiyama. Yau ka ji wannan, gobe in wannan ta an takau sai ka ji wannan ta taso, in wannan ta kau sai wannan ta taso. Saboda me? Saboda hakan ya rataye da mashi'ar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Shi yasa aka samu ƙungiyoyi tun daga wancan lokacin, aka samu su khawarij, su ne farko, da su shi'a da khawarij da rafida. Su rafida su ma nau'i ne na shi'a. Haka abin ya tafi ya tafi, aka samu irin su mu'tazila da wannan qadariya da mushabbiha. Haka dai ga sunan ƙungiyoyi daban-daban, kowanne da irin wato ideology ɗinsu, akwai irin aƙa'id nasu da irin yadda suke fahimtar addini. Haka aka rarrabu har ya zamana makiya suna amfani da wannan rarrabuwar, sai su fake a bayan ɗaya, sai su dinga yaƙar ɗaya. Ko a zamanin asrul hadis ɗin nan ko haka aka samu wasu suka fake a bayan Saddam Hussein, ko aka dinga kashe Iraniyawa a lokacin mulkinsa, suka fake a bayansa da bashi makamai a kashe musulmi. Haka dai yaƙoƙi, shi ma wannan Bashar al-Assad haka aka yi, shi ma rigimarsa yana shi yana ɓangaren shi'a, su kuma waɗannan sunna, su ma aka dai bashi makamai, su suka dinga kashe. Haka dai arna suke yin amfani da wannan rarrabuwar, sai su ɓuya a bayan ɗaya, maimakon su yaƙi da mu washaratan, sai su ga to ga abun hutu, mu ba su makamai su kashe kansu. Kaga dai su duk kuma musulmi suke kallon mu, an fahimta? Duk musulmi suke kallon mu, ba ruwansu wannan sunna, wannan shi'a, wannan waye, ba ruwansu da wannan. Duk musulmi suke kallon mu. Da haka ko wannan yaƙin da ake yi na Iran yanzu, su abin da suke kalla kawai suna yaƙan musulmi. Yawwa, bi gaddin nazari an aqidatihim wa mashrabihim, ba ruwansu da wani aqidarsu da masharab, kawai musulmi ne za su yi ƙarfi, za su zama barazana ga Isra'ila a wannan yankin. Na haka mu ko ba za mu bari ba, saboda muna da ajanda da muke so Isra'ila ta zamo ita ce tafi kowace daula ƙarfi a Middle East.
Kowace in tafi kowace daula ƙarfi, to wannan ƙudurinsu na Greater Israel da suke so su yi, to sai su ga sun cin masa ta yadda za su zama Isra'ila ta mamayi yanki a Madina, ta mamayi yanki a Misira, sannan ta mamaye Falasɗinu, ta ciyo wani yanki a Turkiya, ta ciyo wani yanki a Syria, ta ciyo wani yanki a Lebanon. Sai ya zama su suke da sai ɗara, su suke da control a wannan gurin, kowa yana ƙasansu. Da haka tun daga wata daula ta musulunci ta taso ta yi ƙarfi, kuma akwai wani makami da in kika mallake shi magana ta ƙare, makamin ƙare dangi. To tana mallaka wannan abin, ajandar da aka shirya ta sama da shekara, tun shekara 1000 da suka wuce aka shirya wannan, shekara 1000. Na ga Ashankiti yana faɗa, ya faɗi sunan wanda ya fara cewa ga yadda dole map ɗin Yahudu zai kasance, wanda ya fara zana map ɗin da sunansa da ƙarnin da aka yi shi ya wuce wasu shekara 1000, har yau suke gada kabiran an kabirin, iyaye da kakanni ake gada, ake gada, ake gada. Ƙudurin nan nasu yana nan, wannan Allah da ba za su haƙƙaƙa shi ba, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shine yanzu haka ɗin nan har na suna amfani da wannan rarrabuwar sai su fake. Yanzu sai a zo a ce a ku Saudiya ku sunna ne, waɗannan Shi'a ne, bari makiyanku ne, bari mu ba ku makami watakila ku yaƙe su. Sai kaga a ce yau ga Saudiya tana kai hari Yemen, ku masu kai hari kuna Allahu akbar, su wanda kuke kaiwa hari su ma suna Allahu akbar. An fahimta? Su kuma makiya sun ja gefe suna shan shayi suna dariya, suna dariya. Ina ba ta fahimta. Saboda haka alamul Islami yana buƙatuwa zuwa wahada, wato ɗayantuwa, a haɗu a samu ittihad. Yawa musulunci ya haɗa mu, duk wasu bambance-bambance a aji gefe. In ba haka ba, in aka rarraba ko to daular mu za ta tafi. Haka dama Allah ya ba wala tanaza'u wa tafshalu wa tadhhabu rihukum. Kada ku yi jayayya sai ku watse, in kuka watse daular ku sai ta tafi. An fahimta? Yanzu ta ƙarfin tsiya misali zuciyar musulunci munan shine Makka da Madina, shine zuciyar musulunci. Amma muna kallo waɗanda suke hukunci a yankunan sun zama 'yan amshin shata, sai yanda aka yi da su. Ba su isa su ce uffan ba, ba su isa su ce uffan ba, sai dai a ba su umarni kawai, ku yi kaza, ku bar kaza, ku yi kaza. Me yasa? Saboda sun yi sakaci, sun ba da amanar su ga makiyansu. Kuma dama Qur'ani ya gaya mana ko la yarqubuna fi mu'minin illan wala zimma. A wani alƙawari da kafiri ko wani abu ko wata amana da zai riƙe maka, babu ita. Ba su da amana, ba su da wani alƙawari da za su riƙe maka, ba su lura da wannan ba. In alƙawarin da suka karɓa naka in ya ci karo da maslaha su, za su yi fatali da alƙawarin ka su. Yanzu wannan yaƙin da ake yi, ai sai suka ɗauke iya defense ɗin na Saudiya, suka ɗauke suka ƙara wa Isra'ila, saboda su Isra'ila ta fi Saudiya a gurinsu. To kaga kuwa ina ka ba da tsaronka ga, sannan kuma kuna mulki ba ku da aminci, wanda duk suke kewaye da ku sai sun sa muku 'yan leƙen asirinsu, wanda in ka kaucewa muradinsu ƙarshe za ka iya ranka zai iya salwanta. Jalalatul Malik Faisal, Allah ya ji kansa da rahama, ya ƙara masa kusanci da Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine da ya zo mulkin Saudiya ya ce wallahi azum ba za mu dinga siyarwa da ba za mu dinga siyar muku da fetur kuna zuwa kuna kashe ƴan uwanmu ba. Haka ya ce wallahi ba za mu siyar muku ba, mun daina siyar muku da fetur, mu siyar muku da fetur kuɗin ku sai makamai ku zo kuna kashe ƴan uwanmu. Ce wallahi ba zai yi ba. Ya dakatar da siyarwa da America fetur. Amma kaga daga cikin gida suka sa aka kashe shi. Aka suka sa aka kashe shi. Kuma Mursi na Misira da ya zo shi ma, Allah ya ji kansa, shi wa da ya zo aka ya ce wallahi cin fuskar da ake wa Falasɗinawa ta ƙare, in dai ina kan mulki a Misira ta ƙare, ba isa ba. Kaga suka sa na jikinsa suka juya, suka sauke shi, suka ɗaure shi a prison, ya rasu. Me yasa? Saboda suna da wato wasu 'yan leƙen asiri. Duk waɗannan shugabanninmu wani abin sai mun musu uzuri, Wallahi tallahi, ko kai ka je, wallahi kai ma baka isa ba, aka zare maka ido, kai ma haka za ka yi. Saboda ranka, in ba wai ƙarfin imani mutum yake da shi ko ka yadda ka sadaukar da ranka ga 'yan ƙasar ka ba, to dai shikenan. Saboda mai tsaronka da kake ji da shi suna waya da shi, kana ganin naka ne amintacce, za a ce kai za mu naɗa ka kan mulkin ƙasar nan, muna so ka kashewa ne, kai za ka hau, kuma za mu baka dukkan duk wani fayil na bincike da komai da za a yi, ba za mu bari ba. Ana faɗa sai kuma a kikkira kusoshin gwamnati a ce musu to ku za a kashe shugaban ƙasa, kuma wani zai zama shugaban ƙasa, kan mu ci, kowa ya masa biyayya. Magana ta ƙare. Yanzu wace ƙasa ce ake ganin ta hari hawa superpower a duniya? Ai China ce. Kusan ta hau gadon ma kawai, America tana ci da buguzunni, amma tattalin arziki a duniya yanzu ba wata ƙasa kamar China. Amma dai suna ce mata ƙasa ta biyu, tana bin America. To kaga ta har hawa tattalin arziki, sannan kuma makamai, duk wani makami da America take ji da shi, China tana ji da shi wa aksaru ma, mafi ƙarfi daga na America ma. So da haka ta yi baje kolin makamai da ta kera sababbi kwanan nan. America sai da ta fito ta nuna razaninta da tsoratarta da wannan makaman da China take da su. Amma dab da kamawar azumin nan iris ya rage a kashe shugaban ƙasar China, wanda yake a ƙarabun nasi ilai, wanda ya fi kowa kusa da shi, wanda ake ganin idan fita za a yi ma shi za a bawa gadon ƙasar, yaron su. Duk wani makaman da China take shirya da wani waye, duk wani information yana tura musu, yana ba su, wanda ake ganin akawa daula bayan ba. To da haka mulkin ya zama bala'i. Kana ji kana gani, ko ka dama ita duniyan nan akwai dajajila, akwai fara'ina. Fir'auna ya mutu, amma aikinsa bai mutu ba, yana nan ana gadon aikinsa. Saboda haka waɗanda suke inda sirrin wannan fara'ina din yake tafiya, yana bin sarakuna, ba sarakuna ina nufin na gargajiya ba, masu mulki su yake bi. To sai da jajila, su kuma da jajila su kuma yana bin masu kira ne, masu da'awa izuwa bata, su kuma ta nan yake tafiya. Shi yasa zaka ji bayan Allah a addu'o'insu zaka ji suna neman tsari daga sharrin fara'ina da kuma da jajila, saboda sirrin yana nan yana yawo. Shi sirrin fara'ina yana bin masu mulki. Da haka harkar mulki, musamman aka ce mulki ya kai irin wannan ƙololuwa, to in ka je sai abin da ka gani. Nan dai abin da kake gaya wa jama'a ka daban, abin da kuma ake aiwatarwa daban. Yawanci da yarjeniyoyi ake yan su, illa Allahumma illa 'yan ƙasashen da su suka ƙi sunkuyawa wannan mulkin mallaka, kuma ba su da yawa, su ne irin su Iran ɗin da suka nuna su ba za a taka su ba, ya isa ba. Sun riga sun ji sun gani. Tana daga cikin ƙasashen da aka sa wa sanction, wanda irin sanction ɗin da aka sa wa Iran, in aka sa wa ƙasa ƙwaya ɗaya sai ya rubuta ƙasar. Amma shekara 40 da wani abu aka sa mata wannan sanction ɗin. Yanzu kai ka taɓa ganin wani jirgin Iran a ce gashi ya sauka a ƙasar nan, ko kuma ya wuce ma kaga jirgin Iran? To akwai sanction ɗin da aka sa musu a ajuwa, a sararin samaniya, ba za su bi ƙasa kaza ba, ba za su bi sararin ƙasa kaza ba, ba za su bi sararin kaza ba. So da haka guri kaza da za su gashi yanzu awa ɗaya za su je, amma dole sai sun yi kewaye su tafi kaza, saboda ba su da alaƙa da kaza kaza. Amerika tana da alaƙa, ta sa musu dokar bin sararin sa. Haka abubuwa iri daban-daban. Amma suka ga za su iya, suka tsaya da jajircewa da addu'a, suka kawo inda suka kawo yanzu, suke wa su waɗannan barazana da samuwar tasu. To da haka su makiya ba abin da suka yaƙi musulmi da shi kamar raba kai. Da suka raba kai, shikenan kuma sai suka turo Ku ku yaƙi kanku da kanku, ku yaƙi kanku da kanku. Sai a sa maka wani ideology, sai a nuna maka ɗan uwanka, sai a ce ba akan daidai yake ba, kuma jininsa ya halatta, kuma kashe shi wa musulunci aiki. Sai a sa wa mutum wannan. Kuma kakku zaci wai can a America ne za ka je ka koyi wannan. A'a, syllabus suka yi, sai suka shigo da su jami'o'in musulmai. Syllabus ɗin nasu ne, nasu ne, sai suka shigo da shi jami'o'in musulmi. Da haka in ka je ka duba addirasatul islamiyya da wato addirasatul arabiyya, waɗannan ɓangarorin guda biyu, za ka ga galibin abin da ake koya ma rigingimu ake koya, cewa musulunci tun da aka taso rigima kawai ake, babu janibin akhlaq islamiyya, babu shi. Ba za ka ga ana koya wai akhlaq, ya za ka zama mai gaskiya, ya za ka zama mai amana, ya za ka zama mai alkawari, ya za ka zama mai gujewa abubuwan da musulunci ba wannan kwas ɗin a jami'a, babu shi, ba wanda zai maka shi. Amma za ka ga ana kawo maka firaqud dalla, waɗannan duk batattun ƙungiyoyi ne, sai a tarkata maka duk musulmin, sai a ce batattu ne, sai a waro ‘yan kaɗan, sai a ce su ne suke kan daidai. Kaga kenan sai ka koma gurin waɗanda suke kan daidai ɗin nan, sai ku yi ilanin yaƙi akan duk shauran. Yanzu an zo akwai karatu da ake ilmul kalam a level 3 a jami'o'i. Ilmul kalam ɗin a level 3 a jami'o'i musulmai ne suke koyawa. A haka kana kallo kaga wannan tsarin Yahudawa ne, kuma shi wanda yake koyawa an juya mai kwakwalwarsa, bai gane saƙon ba, ya dage ya hakikance yana ta biyawa akwai ƙungiya kaza kafirai ne, akwai ƙungiya kaza, wai Asha'ira ma kafirai ne, Asha'ira ma wasu ma kafirai ne. To kaso 2.5% na musulmin duniya Asha'ira ne da Maturidiya. To wai su ma kafirai ne, firaqud dalla ne, suna cikin firaqud. Haka ake ko a nan biyu ke ma haka ake koyawa. Shi kuma mai koya musulmi ne, har alfahari yake yana koya haka. Ku din da kuke zaune a gaban sa duk yana gaya muku kafirai ne, ku duk kafirai ne. An koyo, bai san Yahuda ne suka koyo mai wannan ba. An fahimta?
Na'am.
A jami'o'i na Gabas ta Tsakiya, wanda duk syllabus ɗinsu ne, a sa maka ideology, a zo a hana ka. Yanzu wannan yaƙin da ake na Iran, waɗanda aka nuna musu fari baki ne, baki fari ne, suna nan suna ganin farin a matsayin baki. So da haka su allambur da Iran da America da Isra'ila bakinsu ɗaya. Ka ji hauka, wai duk wannan abin da ake wai bakinsu ɗaya, wai drama ce ake. Saboda haka aka gayo masa a can, an juya mai kwakwalwar, haka aka gaya masa, haka Yahudawa suka sa masa a kwakwalwarsa, a tunaninsa. To amma wani abu ne da Allah ya riga ya alkawari. Allah ya riga ya alkawari sai ya faru, shine aw yalbisakum shiya'an wa yudhiqa ba'dakum ba'asa ba'd, shine bil qitali. Shine sha'anin yaki. Haka za a to tun lokacin sahabbai, Allah ya kara musu yadda, aka samu wannan sabanin fahimtar. A fahimta a zauna lafiya, a zo a zauna lafiya, a zo a ina abu yaki, sai da ya kai tun daga wancan lokacin zuwa yanzu fitintunu suka balle, yau ka ji wannan a nan, yau ka ji wannan a nan, yau ka ji wannan a nan. Allah ya ce unzur kaifa nusarriful ayat, kai duba Rasulullah, kai kaka muke bayyana musu ayoyi wanda suke shiryawa a bisa ikon, la'allahum yafqahuna, dan su san abin da suke kai bata ne, ba gaskiya ba ne. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Amin. Amin.